Faru, Alhaji Garba?
A wurin ɗaurin auren nan haɗuwa muka yi musulmi da Kirista ko?
To sai kowa ya gani.
To bari in gaya maka, da aka tada sallah kowa sallah ya kama.
Ban gane ba.
Ba Kirista ba musulmi. Ai ni ba taɓa ganin taro irin wannan ba.
Alhaji Garba, ba Kirista ba musulmi wannan sallah kuka yi?
Ba Kirista, wallahi sun sallah aka ɗauka gaba ɗaya.
Wato wannan ya nuna cewa duk inda shugaban ƙasa ya ko ana kan daidai ko ba kan daidai za a bi.
A'a, kar kai kazafi, ba ko ana kan daidai ko ba a kan daidai.
To yanzu Alhaji Garba ka ce ba Kirista ba musulmi, ba ma wai a ce an zauna a kusa da masallaci ba, gaba ɗaya sun tada kabara kuma.
Labari nake baka, ko ka bari in yi ƙarya ka ƙaryata na, ai ba ni kaɗai na je ɗaurin auren ba. Ina gaya maka farin jinin APC ne da haɗin kan jam'iyyar Najeriya, musulun to musulun, Kirista to Kirista.
Sun yi sallar da neman lada ko sun yi dan shugaban ƙasa ya gani?
Ai ni na kusa da ni ma da yake naga kuran a wuyansa irin sarkar nan mai tsada, dan wani yaron sanata ne dan kudu irin karfan nan. Sai da na yi tsankwami ma na kwana yan jarida na ce wannan yan sarkar wani ce Allah ta fi miliyan 10. Nace to Allah ya kiyaye. Eh, ka san su yaran su na sanata kaman gwamnoni suke, kosan su ne da kuma kuɗi.
Na ce me kaji suna cewa a sahun sallah?
A'a, ba su ce komai, ba su ce komai ba, ko har ma tambayar sa ne na ce sorry my friend, na musulmi? Ya ce I know shi a musulunci. Na Kirista. Na ce na Kirista amma sallah? Ya ce yes. Kaga ya yarda da sallah. Wallahi abin da zai baka shawara na cewa sahu su ma sai suka haƙura suka bi sahu. Matsayinka na ɗan jarida mai kwakwale kwakwale ka tsaya kake so kai mun tambayar salsala. Yaya aka haife ka, Alhaji Garba? Na gaya ma an haife ni cikin ɗaki cikin sutura, ba shikenan ba?
Amma lokacin an ce an ɗauke nefa da aka haife ka.
Ba komai, ba komai, ba na zo an kawo wuta. Ai da aka ɗauke nefa uwata aka suturta.
Na baba duniya almara.
Eh, saboda haka ba komai bane wannan. Mun gode wa wannan gwamna na Rivers da ya dawo kan kujera, iwa Allah godiya. Shi ne amfanin hankali da ilimi.
To mun hango ka da gwamnan Kaduna Uba Sani, na ce ku gama duk tattaunawa ku, Kaduna dai ADC ce da R5 ake yayin su.
Uba Sani uba, Uba Sani uba dan halar irin albarka na gari na kowa, maganin gajerun gofi. Uba Sani maganin Yahudawa, maganin Kurdawa, maganin masu gagara da hasada da bakin ciki da kahi da kin juna.
Alhaji Garba, ko dai Allah ka kaje ka aje ai ma darasi ne wannan kirari haka.
Ba komai, laifi ne in ji ai mun darasin ba malam bane, ni na samar malam. Ko kai da ka ganka cewa kake malam Uba Sani.
Garba Kore ya ce babu shakka hadari ya kan kama a jam'iyyar APC tana kan nasara, domin hatta shugaban jam'iyya Nentawe ya hango nasara ruwan ruwa.
Kabir, muna godiya ta musamman ga sabon shugaban jam'iyya na ƙasa.
Me ya faru?
Shugaban jam'iyya yawwa ya fito ya yi abin nan da ake cewa ƙurin ƙus, ya gama da maganar 'yan adawa 'yan ADC masu baƙin ciki da hasada da burin kada Tinubu.
Me ya faru, Alhaji Garba?
Ya ce da 'yan Najeriya babu wata hanya da za su kaɗa Tinubu. Wannan abin da suke yi 'yan ADC su ce burin kaɗiyar wofi suke yi. Kaga abin da ake so kenan, Tantawi ya yi ko?
Alhaji Garba.
Na?
Idan ka haƙa rijiya kada ka ɗora ka fara murna sai kaga ruwan ya bayyana fa.
Sai ruwa tsatsafo ka sha.
Yawwa, ku daina murna da cika bakin cewa kun gama shirya za ku yi maganin ADC a ƙasar nan fa.
Ai ba cewa mun shirya za mu yi maganin ADC ba.
Cewa ADC tana ɓata kanta lokaci fa.
To ai ba su kai gaban ma da za mu shirya a kansu ba. An kaje kana bari in shirya ga wana nan, to ƙarfi ne zai haɗu da ƙarfi. Shi abin da yake magana yake nuna 'yan Najeriya, siyasa dai a Najeriya an gama, in Allah ya yarda Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ne karo na biyu daga bakin shugaban jam'iyya na ƙasa, mutumin arziki.
Alhaji Garba, me kuka taka?
A matsayin mu na 'yan siyasa ka ga mun zo da alkhairai. Wai kai da aka je ɗaurin auren nan na Kaduna baka san abin da ya faru ba?
Me ya faru, Alhaji Garba?
A wurin ɗaurin auren nan haɗuwa muka yi musulmi da Kirista ko?
To sai kowa ya gani.
To bari in gaya maka, da aka tada sallah kowa sallah ya kama.
Ban gane ba.
Ba Kirista ba musulmi. Ai ni ba taɓa ganin taro irin wannan ba.
Alhaji Garba, ba Kirista ba musulmi wannan sallah kuka yi?
Ba Kirista, wallahi sun sallah aka ɗauka gaba ɗaya. To ni ka san ma da yake ni dan
Wato wannan ya nuna cewa duk inda shugaban ƙasa ya ko ana kan daidai ko ba kan daidai za a bi.
A'a, kar kai kazafi, ba ko ana kan daidai ko ba a kan daidai.
To yanzu Alhaji Garba ka ce ba Kirista ba musulmi, ba ma wai a ce an zauna a kusa da masallaci ba, gaba ɗaya sun tada kabara kuma.
Labari nake baka, ko ka bari in yi ƙarya ka ƙaryata na, ai ba ni kaɗai na je ɗaurin auren ba. Ina gaya maka farin jinin APC ne da haɗin kan jam'iyyar Najeriya, musulun to musulun, Kirista to Kirista.
Sun yi sallar da neman lada ko sun yi dan shugaban ƙasa ya gani?
Ai ni na kusa da ni ma da yake naga kuran a wuyansa irin sarkar nan mai tsada, dan wani yaron sanata ne dan kudu irin karfan nan. Sai da na yi tsankwami ma na kwana yan jarida na ce wannan yan sarkar wani ce Allah ta fi miliyan 10. Nace to Allah ya kiyaye. Eh,
Me ka je na cewa a sahun sallah?
Kaga ka san su yaran su na sanata kaman gwamnoni suke, kosan su ne da kuma kuɗi.
Na ce me kaji suna cewa a sahun sallah?
A'a, ba su ce komai, ba su ce komai ba, har ma tambayar sa ne na ce sorry my friend, na musulmi? Ya ce I know shi a musulunci. Na Kirista.
Na ce, "Ah, na Kirista amma sallah?" Ya ce yes. Kaga ya yarda da sallah. Wallahi abin da zai baka sha'awa na cewa sahu su ma sai suka haƙura suka bi sahu.
Wato ka ce bikin musulantar da Kiristoci ne zuwa su koma musulmai
ne. Ai ban ga iya Kirista, a'a, wani misali nake maka, wani misali nake maka. Ai abin farin ciki ne wannan ko abin bakin ciki?
Ai da man cewa aka ko ana bin ku ba dan ƙauna ba sai dan tsoro, ta tabbata.
To in ma menene, haɗin kan mutanen Najeriya kaɗai da Tinubu yake ta yi, alhamdulillah, da wannan irin imani muna godiya. Yanzu ka gani, ai tambaya kai, shugaban jam'iyya ne na ƙasa yi magana na APC ko?
Na ce irin al'amarin nan ne wai shugaban ƙasa ya san ya fara aiki.
Cikin ɗa'a, cikin girmama yi magana ai. Cikin girmama.
Ana so dai a burge shugaban ƙasa.
Ba magana ce ta shugaban ƙasa ya fara aiki, yana so ya burge shugaban ƙasa ba. Ba riya bace, ba riya bace. Ai shi ana tuntuɓa ne. Idan ka zo yanzu misali, gonarka ta yi kyau amma da ciyawa, gonarka ta yi ba ciyawa amma ba ta yi kyau ba. Ai ya danganta ko, Kabiru?
To ma aje na magarza ya birnin Rivers.
To mu je Rivers.
Cewa aka yi shugaba Tinubu ya cika adalin shugaba, in ji gwamna Fubara. Shi yasa lokacin da ya kafa masa dokar ta ɓaci bai fito ya magana ba.
Gwamna ya yi magana irin maganar da muke yi da kai yanzu kenan, na ce haɗuwar da muka yi musulmi da kirista a masallacin ɗaurin aure na Santan Balla da aka yi na Kaduna. Shi mai girma gwamnan Rivers ya ce ya jinjina, ya yaba, ya yi godiya, ya gode Allah, ya gode adalci irin na Tinubu. Lokacin da aka ce da shi garin ka babu lafiya ka dakata, irin su ta emergency nan ko? Sai aka dinga tsorata shi ana ba zai dawo maka da kujeran nan ba, ba zai dawo maka da kujeran nan ba. A tsakanin su fa sai ya ce to ya zan yi? Allah cikin ikonsa sai da kansa ma aka gaya masa to ka shirya, lokaci yayi da za a baka mulkin ka. Yana ganin kaman abin wasa ne, sai ran da aka ce zo ga kujerarka, sai yake ganin abin da ya faru ya faru bisa adalci, bisa girma da arziki. Ya fito ya godiya ga 'yan Najeriya, ga shugaban kasa Tinubu.
Alhaji Garba, cewa aka yi an san ku abu ne mai sauƙi ku sa sanda kuma ke kowa, saboda aka yi sa bakin sa sakata.
Mun sha magana kai, bari in gaya ma wata magana kuɗin gurin uwar dudan ka huta.
To.
Shugaban kasa Tinubu ne fa aka zo ana shari'o'i a kotunan Najeriya da gwamnonin Najeriya da gwamnonin ADC da gwamnonin APDP da gwamnonin APC da gwamnonin AD, da wanda suka faɗi da wanda suka ci. Ka fahimci labarin nan dan girman Allah.
To ina jin ka, Alhaji Garba.
Aka je duk kotuna, duk gaba ɗaya kotuna, aka samo laifukan jam'iyyun adawa. A nan Kano aka je kotu ɗaya, kotu ta biyu, aka ce APC ta yi wonin. Ko ba haka aka yi ba dan Allah? Akwai kotuna da dama a Najeriya da jihohi da suka yi wannan yunkurin na karɓar kujerun jam'iyyun PDP, ba jam'iyyun adawa ba ne dan Allah?
To sai ma kuwa.
Nan Kano ba jam'iyyar adawa ba ce, Kabiru?
To amma fa wannan da kake wannan ba abun burga ba ne, babu dalilin da zaka kori ɗanka ka riƙe agola.
Ka saurara da Allah in kai inda zan je. Duk ma abin da zaka faɗa ka faɗa, ai adalci ne. Da aka zo ƙarshe Tinubu yace a duba kotuna, a ja kunnen alƙalai, a ja kunnen kotuna, ya samu girin da kadi kuke cewa ko?
A kai ka sani, Alhaji Garba.
To ya ce a gaya wa kotuna su yi adalci. Duk gwamnan da ya ci zaɓe a jihar sakar a taɓa ma kujerarsa. Ai Tinubu masoyin annabi ne.
Alhaji Garba, abin da nake so ka gane, wannan fa kasuwa ce kawai ta buƙata, so kuke gwamnonin su shigo.
Da can ba haka aka yi ba. Ai da
Yanzu baka ji sanatoci suna ta balla datsi, ruwa na shigowa gari, labari na kwarara ba?
Ta do Allah ka saurara, Kabiru, wasu shugabannin a baya har yanzu akwai shugabannin da suke cin zaɓe don kai ramuwar gayya. In mutum ya ci zaɓe, to mun yi faɗa da wane sai na rama, nan filin wane ne sai na kwaci, nan gidan wane ne sai na rusa, nan rumfar wane ce sai na rusa, wannan matar wane ce sai na kwaci. Haka ake yi. Tinubu
A Kano dai kun ɗaga kafa domin mai tabaran walda ya shigo kuma ya ƙememe.
A'a, wannan al'amari ne da kake kallon wani abu. Ka je can ka kallaci abin ka, mu muna faɗar abin da muke faɗa ne tsakaninmu da Allah. Mu dai muna cewa ga irin alkhairan Tinubu, ga irin tausayin Tinubu, ga irin adalcin Tinubu, kuma ba mu faɗa ba sai da kai misali da gwamnan Rivers ya fito ya yaba wa Tinubu, ya ce Tinubu yana da adalci. A matsayinka na ɗan jarida mai kwakule kwakule ka tsaya kake so kai mun tambayar salsala. Yaya aka haife ka, Alhaji Garba? Na gaya ma an haife ni cikin ɗaki cikin sutura, ba shi kenan ba?
Amma lokacin an ce an ɗauke nefa da aka haife ka.
Ba komai, ba komai, ba na zo an kawo wuta.
Eh.
Ai da aka ɗauke nefa uwata aka suturta.
Na baba duniya almara.
Eh, saboda haka ba komai ba ne wannan. Mun gode wa wannan gwamna na Rivers da ya dawo kan kujera, iwa Allah godiya. Shi ne amfanin hankali da ilimi.
A nan kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan.
To Goodluck.
Ya ce yana gargaɗi da 'yan Najeriya duk shugaban da ya gaza da Allah a wajen da shi ka a sake ba shi dama.
Ya faɗi gaskiya.
Na ce gara ƙaƙa.
Yanzu dan Allah in tambaye ka, Kabiru.
Ala sa zan baka ansa.
Da shugabannin da suka mutu da wanda suka rayu, a kowanne za ka dawo da su aka ce ga Jonathan ga Tinubu ga su, wallahi ba za ka ɗauke su ba, Tinubu za ka ɗauka. Wallahi wallahi ba za ka ɗauke su ba, Tinubu za ka ɗauka.
Me kuke wa 'yan Najeriya yanzu ne wai?
Ai Najeriya suna cikin kaga mu fa matsalar mu a Najeriya guda ɗaya ce. Bangaren tsaro su malamin suna nan suna aiki, Christopher Musa ba su zauna ba, mai girma Badaru ba ma ya ƙasar ana can ana neman yadda za a yi a kori masu laifi. Wannan abin da ake a Najeriya, lalurar ɗan Najeriya yanzu guda ɗaya ce, shine matsala ta tsaro da tsadan man fetur, ita ma ana iya ƙarfi a ga an cin musu.
In gaya maka matsaloli sun fi 100 da kuke fama da su, ko ku maganin su?
A kai musu, kai mun sharuɗai na matsaloli guda 100.
Na ɗaya, ka san dai siminti ya fi ƙarfin talaka, aure nawa aka ɗaga?
Kamfanin Tinubu nawa na siminti, a ina ake sai da siminti Tinubu? Gwamnati a ina take sai da siminti?
Takin noma dai ka san yadda ya gagari talakan ƙasa.
Kamfanin Tinubu na taki guda nawa ne, a ina aka ce shugaban ƙasa yana sai da taki?
Amma me yasa ba ku je kun taka birki ba?
Me yasa ba za mu taka birki ba? Muna so mu san me dalilin tsadar.
A kawai dai abu ne da kuka san watakila ba ku da riba da yawa a ciki.
Ga gwamnati ka cika tabaya a cikin 100 ka gaya min biyu, gaya min shauran
A da sana hankali kowace rana zan baka biyu.
Da sannan a hankali za ka daina gaya min abin da bai dace ba, da sannan a hankali.
Kai Allah Garba, kai Allah Garba.
Ba kai ka kawo Tinubu ba, ba ni na kawo Tinubu ba. Al'ummar Najeriya ne suka taru suka ce Allah ka zaba mana abin da ya fi zama da alkhairi, aka kawo mana Tinubu.
Amma baka san cewa suka sun sa takalmi haɗin bauta ba kafa su suna tafiya ba daɗi?
To takalmi haɗin bauta ai dabara ce, baka gani in ka je maka baka gani bane sai ka sa na wani, wani ya sa naka?
A wannan ai gari mai tsarki ne domin a nuna zumunta.
To gari mai tsarki ma ana musanyan takalmi saboda lalura, me zaka yi? Lalura ta tana nan Tinubu ba.
Kana nufin sai dai a riƙe ku bisa larura ba dan jin daɗi ba?
Kabiru, ko gidanka zaune kake bisa lalura.
Kai Alhaji Garba.
Zaune kake bisa lalura. Allah zaune kake bisa lalura.
A Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Duk wanda ka ganshi a duniya zaune yake bisa lalura, abinda muke so mu mutu mu je aljanna.
To mun hango ka da gwamnan Kaduna Uba Sani, na ce ku gama duk tattaunawa ku, Kaduna dai ADC ce da El-Rufai ake yayin su.
Uba Sani uba, Uba Sani uba dan halar irin albarka na gari na kowa, maganin gajerun gofi. Uba Sani maganin Yahudawa, maganin Kurdawa, maganin masu gagara da hasada da bakin ciki da kahi da kin juna.
Alhaji Garba, ko dai Allah ka kaje ka aje ai ma darasi ne wannan kirari haka.
Ba komai laifi ne in ji ai mun darasin ba malam bane, ni na samar malam. Ko kai da ka ganka cewa kake malam Uba Sani.
A ai malamin an ce na yan boko ne.
To ni yayi min, ni ya biya min allo.
Masanin 0 da 1 ya ƙara 0 ya haɗa da 2.
Ai duk turancin da kaji na yi gunsa nake zuwa yana koya min.
Wa kenan?
Ya san yes ya san no.
Ai na ga kuna tattaunawa, an ka bani dama ma in saka a gani.
Ka sa mutane su gani, ai ziyara na kai ta zumunci, ni sarkin sada zumunci ne ai ko?
Alhaji Garba, to me za ka ce?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya taya shi.
Amin.
Allah ya kare shi.
Amin.
Allah ya kare shi daga sharri.
Amin.
Allah ya amince.
To da yake dai Kaduna na ƙara gaya ma ta El-Rufai ce, da me zaka karkare mana?
El-Rufai ai ya gudu ne ma ya ce za shi umara saboda ya san Tinubu zai zo. Uba Sani ya haɗa taro, babban taro, Kaduna ta Uba Sani ce, an fito an yi gangan ko an girmama wannan bawan Allah babban sanata. Wato duk muna ji, muna gani, muna kallo, wallahi dole mu bai mai gaskiya a basa, mu bar mai gaskiya da a basa, mu bi mai ƙarya da ƙaryarsa. Dan sanda ɗansa yayi laifi ya je beli, ya ce dole ina kallo ban mai laifi da laifinsa. Ai ko muna so ko ba ma so, Abdulaziz Yari shine jagoran APC a Arewa.
Kai dai ka san wane ne wanda yake jagora amma kuma bai shigo ba.
To ko ba waye da ni na gaya maka yanzu. Saboda haka mai girma gwamnan Kaduna, dan Allah ga wasu bidiyo na turo maka na ralin mota, ba kai saka ƙirga motar da ta je. Mutanen Kaduna ba yaro, ba babba, ba Ibo, ba Bayarabe, ba Hausa, babu Fulani, babu Yarbawa. Duk wani yare da ka sani, yare irin yawan yaren Kaduna, kowa ya fito yana celebration. Kowa yana celebration.